Mabiya addinin Kirista, musamman ma waɗanda ba 'yan asalin jihar Borno ba, sun buƙaci sauran gwamnonin Najeriya da su yi koyi da salon mulkin gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, wajen tallafawa rayuwar iyaye mata waɗanda suka rasa mazajensu da marayu. Sun yi wannan kiran ne yayin da suka karɓi tallafin kuɗi naira 50,000 50,000 da gwamnan ya saba ba su duk shekara domin su gudanar da shagulgulan bikin Kirsimeti.
Gwamna Umara Zulum, Professor Umara Zulum, mun gode mishi sosai domin wannan exercise mun fara tun 2020, kuma har da ranar ta yau har yanzu bai daina ba.
Daga gwamna namu Babagana Umara Zulum, ina godiya da shi. Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi dogon kwana.
Emulating abun da gwamna Nana ne ke yi so that mutanen arewa da suna can ma su ma a samu su free transport.
Chief Hassan Alawu shine shugaban al'ummar Yarbawa mazauna jihar Borno, da Chief Ugochukwu wato Go Easy, shugaban Ohanaeze na jam'iyyar APC a jihar Borno. Sun bayyana cewa a duk shekara gwamnan yakan tallafawa waɗanda ba 'yan asalin jihar Borno ba da motocin sufuri da kuma kuɗi domin su bi sahun takwarorinsu wajen gudanar da bikin Kirsimeti.
Mutane a ci gaba da taimakon wahala mutane. Ka gani abun da Zulum yake yi, ba gwamnoni ciwon da yake yi.
Mabiya addinin Islama da na Kirista kan ci gajiyar ire-iren waɗannan tallafi da gwamnan ke badawa a duk lokutan sallah ko na Kirsimeti. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV daga birnin Maiduguri.